الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin sake saduwa a wannan wuri mai albarka, masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi. A yau da muke 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda ta dace da 23 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. Muna karatun Alkur'ani da tafsirinsa a wannan majalisi na shidda daga cikin majalisai na wannan wata mai albarka. Kuma muna cikin sura ta 17 daga cikin surorin Alkur'ani, Suratul Isra. Jiya mun yi karatu daga aya ta 54 ko da uku. Muka karanta ayoyi guda uku. Waɗannan ayoyi akwai ɗan abin da muka bari ba mu ƙarasa ba a aya ta ƙarshe. Yanzu za mu sake karanta wannan aya, sai mu yi cikaton abin da ya rage dangane da abin da ke da fa'ida gare mu. Muna fata Allah ya amfanar da mu kuma ya sa mu yi amfani da abin da muka amfana. Allah rama, ka karanto mana ayoyin gaba ɗaya tun daga wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن، إن الشيطان ينزغ بينهم، إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. ربكم أعلم بكم، إن يشأ يرحمكم أو إن يشأ يعذبكم، وما أرسلناك عليهم وكيلا. وربك أعلم بمن في السماوات والأرض، ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا.
Na'am.
قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم، فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا.
Allah ya albarka. Allah ya ce bayan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan, inna shaytana yanzaghu bainahum, inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Allah ce ka ce wa bayina su rinka faɗin magana mafi kyau. Hakika shaiɗan yana sanya barna da ɓatanci a tsakaninsu sakamakon mummunar magana. Inna shaitana kana lil insani aduwwan mubina. Hakika shaiɗan ya kasance abokin gaba ne mai bayyana gabarsa ga ɗan adam. Rabbukum a'lamu bikum, in yasha yarhamkum aw in yasha yu'adhibukum, Ma arsalnaka alaihim wakila. Allah ce Ubangijinku shine mafi sani game da ku. Idan Allah ya so sai ya yi muku rahama, ko in ya so ya yi muku azaba. Haƙiƙa innahu in yasha yarhamkum aw in yasha yu'adhibukum wa ma arsalnaka alaihim wakila. Allah ce ba mu aiko ka akan su don ka zama mai kiwo da sa ido ba. Wa rabbuka a'lamu biman fi samawati wal ard. Allah ce Ubangijinka shine mafi sanin duk wanda yake cikin sama da cikin ƙasa. Walaqad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd. Kuma haƙiƙa mun fifita waɗansu annabawan akan waɗansu. Wa ataina Dawuda zabura, kuma muka bayar da zabura ga annabi Dawud. A cikin waɗannan ayoyi mun karkare ne da bayani akan falalar annabawa, yadda Allah ya fifita su suka fi kowa. Ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin. Ba waɗanda Allah ya wa ni'ima a cikin halittunsa kaf kamar annabawa. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce su annabawa zaɓinsa ne da kansa, ba wani ne yake sa shi ko ya roƙe shi sai ya zaɓa ba. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah ne ke zaɓa da kansa. To sai muka ce kuma su annabawa mataki-mataki ne. Ka ce annabawa gaba ɗayansu mataki na farko kenan. Mataki na sama shine matakin waɗanda Allah ya ɗaga darajarsu daga annabta kaɗai zuwa annabta da manzanci. Shi yasa malamai suka ce kowane annabi, kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ba ne manzo. Saboda kafin ka zamo annabi, ai kafin ka zama manzo sai ka zama annabi. Amma ba a zama manzo kuma ba a zama annabi ba. Amma ana iya zama annabi ba a zama manzo ba. Annabi Adamu alaihi salamu annabi ne, amma ba manzo ba ne. Annabi Idris idan ya tabbata cewa kaka yake ga annabi Nuh, to annabi ne ba manzo ba. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin Anas ɗan Malik cikin Bukhari da Muslim, hadisin shafa'a, cewa mutane za su zo su cewa Annabi Adamu alaihi salam, ka je ka nema mana ceto a wurin Allah. Sai ce, in gaya muku inda za ku samu a nema muku ceto, ku je wajen Nuh, domin shine awwalu rasulin bu'itha ila ahlil ard, shine farkon manzo da aka tura wa mutane. Kaga annabi Adam da kansa ya nuna cewa annabi Nuhu shine farkon manzo, wanda duk ya zo gabaninsa sai dai ya zama annabi ba manzo ba. Ana fahimta ko? To daga martaban manzanni, to sai kuma su kansu a cikin manzannin ma wani ya fi wani. Nan a cikin ayar Allah ya ce walaƙad faddalna ba'dan nabiyyina ala ba'd. To sai Allah ya gama na wani wuri su ma manzannin wani ya fi wani. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Su manzannin ma waɗansu mun fifita su akan waɗansu. To a cikin manzanni su ma waɗanda suka fi kowa class su ne guda biyar da ake ce musu ulul azm. Malamai sun yi saɓani har zuwa maganganu guda 10 kamar yadda Ibn al-Jauzi ya ce akan su wane ne ulul azm. Amma maganar da tafi ƙarfi a wurin mafi yawan malamai, kamar da Ibn Kathir ya faɗa, su ne waɗannan guda biyar da Allah ya faɗe su a cikin Suratul Ahzab da kuma Suratul Shura, waɗanda jiya muka kawo su. Annabi Nuh alayhi salam shine na farko, sai annabi Ibrahimu alayhi salam shine na biyu, sai Annabi Musa alayhi salam shine na uku, sai annabi Isa ɗan Maryama alayhi salam shine na huɗu, sai cikamakin su annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine na biyar a wajen jerin zamani na zuwansu. To sai kuma malamai suka ce to su wane ne kuma Suka fi a cikin waɗannan? An fahimta? Galibin malamai sun ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine na farko, sai kuma Annabi Ibrahim. Wannan kusan ijma'i ne. Inda ake da saɓani shine daga kan Annabi Musa alaihi salam zuwa na ƙarshe. Galibinsu Annabi Musa shine na uku. To amma waye na huɗu? Shin Annabi Isa ɗan Maryama shine na huɗu, ko kuma Annabi Nuhu alaihi salam shine na huɗu? Amma abin da ya fi rinjaye shine Annabi Isa ɗan Maryama shine na huɗu, sai Annabi Nuhu alaihi salam shine na biyar. Amma dukkan sunan ulul azm ake ce musu, mafiya girma a cikin manzanni. Mun faɗi kaɗan daga cikin falaloli da khasa'is. Man ce khasa'is, falaloli kowa yana da shi, amma menene aka ba wa wani wanda sauran ba a ba su ba, shine kaɗai yayi fice da shi, shi zai sa har ya zama cikin ulul azm. To kowa daga cikinsu da abin da Allah ya masa baiwa. Annabi Nuhu alaihi salam, Allah ya ba shi baiwar tsawon kwana a cikin da'awa irin wanda ba a ba wa kowa ba. Falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Shekara 1000 ba 50 yayi yana wa'azi lailan wa nahara, sirran wa jahran, kuma yana yi wa mutum ɗaiɗai, yana kuma yi wa mutane da yawa. Haka ya riƙa yi har aka kai wannan shekarun, kuma yana haƙuri duk da wa ma amana ma'ahu illa qalil, kaɗan ne suka yi imani. Sannan yana ɗaya daga cikin khasa'is na falalar da Allah ya ba wa Annabi Nuhu shine Allah ya yabe shi na musamman, ya ce a cikin wannan surar: zurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura. Sannan yana ɗaya daga cikin falalolinsa shine farkon manzo. Duk wanda ya zo manzo a bayansa ya zo, inda ka je ka tsaya ka yi wa'azi ne, to a kansa aka fara. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki, shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wancan hadisi da muka karanta na Anas. Kuma idan mutane suka je gabansa ma haka za su ce masa: innaka awwalu rasulin bu'itha ila ahli al-ard, kai ne farkon manzon da aka tura wa mutane. To mutum na biyu in kana saukowa kenan shine Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. Shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance shi cikin dukkan halittunsa da cewa shine wanda Allah ya halicce shi da uwa ba uba. Shine wanda Allah ya aiko da mala'ika ya zo ya ce wa mahaifiyarsa: ni manzon Allah ne, li ahaba laki gulaman zakiya, na zo ne don in baki ɗa da Allah ya ce a baki. Ta ce: ta yaya zan samu ɗa alhali bana da miji, kuma ni ba karuwa ba? Lam yamsasni bashar wa lam aku bagiya. Ai ba zai yiwu ba, ko dai mata aure ko karuwa, inda kaga ta haihu, ta yaya zan yin haihu?
Sai ce: kazaliki qala rabbuki, haka ubangijin ke ce sai kin haihu, ke ba mata aure ba, ke ba karuwa ba, kuma a hakan zaki haihu. Ba a saba haka ba, amma yau za a yi hakan ki. Kuma Allah ce an yi wa kana amran maqdiya, an riga an gama, ba yi kawai zan yi yanzu. Shikenan sai Allah ya ce fanafakhna fiha min ruhina, kawai sai Allah ya sa aka hura iska. Iskar nan a madadin da yadda aka saba maniyi ne zai shiga cikin mahaifa sai ya zama ɗa, yanzu kuma sai zama iska ce Allah ya sa, shikenan sai cikin ya kumbura sai ya zama mutum. Allah ne kawai ya ce kun wannan iskar ki zama Isa, sai ta zama Isa ɗan Maryama. Shikenan, saboda Allah da ya sa ruwa ya zama ba zai iya sa iska kuma ta zama ba. Shikenan sai wannan ruhun da Allah ya aiko, ruhun shine rai ɗin, rai ɗin Annabi Isa kawai Allah ya aiko, sai ta zo a matsayin iska. Shikenan sai ta shiga cikinta, sai ta ɗauki ɗa. Shikenan kuma fahamalatu, sai ga ciki. Abu na biyu da Allah ya ba wa Annabi Isa shine shi ya fara magana tun yana ɗan jinjiri. A ran da aka haife shi, a ranar ya fara bayani, kuma wa'azi ma ya fara ran da aka haife shi. Domin Allah ya ce da ita, idan kin tafi kar ki riƙa magana da mutane, duk wanda ya tambaye ki, ki ce ni ina azumi, ba zan yi magana ba. Duk wanda yake son ya ji bayani akan ina kika samo ɗa, Ki nuna shi, shi zai bayani da kansa. Ita ma gani kawai ta yi ana yi. Shikenan ko ta je, mutane suka ce, ke ma kana abuki imra'a, babanki ba mutumin banza bane, wa ma kanat ummuki bagiya, mamanki ba karuwa ba, ke ta ina kika gado karuwanci? Suna nufi ta ce ni ba karuwa ba ce. To ta ya kika samu ɗa? An na laki haza. Sai ta ce ta nuna shi kawai, ni ba zan yi magana ba, shi zai yi. Ƙala sai fara bayani ya ce inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Farkon kalman da ya fara faɗa shine ya nuna wa duniya kar wani daga baya ya zo ya ce zai canza masa suna daga bawan Allah ya ce ɗan Allah. Farkon abin da ya fara faɗa a duniya kenan. Da ya fara wato gaya wa mutane introduction ɗin kansa sai ce inni Abdullahi, ku fa sani ni bawan Allah ne. To wannan shine baiwar da Allah ya wa Annabi Isa, wa yukallimun nasa fil mahd, tun yana cikin zanin goyo yana magana. Sannan yana ɗaya daga cikin falalar da Allah ya masa shine shi Allah ya ɗauke shi ya bar wannan duniyar kafin ya mutu, kuma an so a kashe shi amma wa ma qataluhu, ba a samu damar kashe shi ba, saboda Allah ya ce zai tsarkake shi, ba zai bari mutane su kashe shi ba. To sai Allah ya ɗauke shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya je ya gan shi a Isra'i lokacin da ya tafi Mi'raji, ya gan shi a sama ta biyu da shi da ɗan uwansa Annabi Yahya.
Kamar yadda muka karanta a karatun bara. Don haka Annabi Isa yana nan bai mutu ba. Yana ɗaya daga cikin darajojin da Allah ya masa, shine kaɗai cikin mutane waɗanda har yanzu Allah bai ɗauki ransu ba, amma baya cikin wannan system ɗin namu na wannan rayuwar. Shine ma'anan inni mutawaffika. Kamar yadda Allah yake sa mutum ya fita a system in yayi bacci, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Ai wanda yake bacci ba zai iya ga maka me ake a cikin harkokin duniya ba. To shi ma sai Allah ya masa irin wannan, sai ya ɗauke shi. To sai ya fita a cikin system ɗinmu. Daga baya Allah zai sake dawo da shi cikin system ɗin, sai ya sake dawowa. Shine baiwar da Allah ya wa Annabi Isa ta gaba, shine shi zai sake dawowa wannan duniyar. Ya rayu a baya cikin 'yan zamanin da, zai zo kuma daga baya ya rayu cikin 'yan zamanin ƙarshen zamani. Shine zai yi rayuwa sau biyu. Kuma in ya zo duniya zai yi abubuwa da yawa. Cikin abubuwan da zai yi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama, shine zai yaƙi Kiristocin da suka ce shi Allah ne. Zai sa duk inda ya je sai an karya cross, shine wa yaksiru salib. Waɗanda duk suke cin aladu zai sa a kakkashe aladu, wa yaqtulul khinzir. Sannan kuma zai yi adalci, hakaman muqsitan wa imaman adla, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zai zama shugaba mai adalci, kuma zai zama ƙarƙashinsa ne taskokin arzikin mutane yake. Haka zai raba arziki hatta la yaqbalahu ahad. Arziki zai yi yawa ta yadda ana ba mutum kuɗi ma yana kin karɓa. Ka wani a can yana anya ƙwarai kuwa, in dai damuwarka kuɗi ne, ka jira Annabi Isa ya zo. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce zai rinka raba dukiya har sai mutum ya ji baya so, ba zai karɓa ba, saboda nasa ma ya ishe shi. Ana nema ina wanda bai samu ba, kowa ya ki daga hannu, babu, kowa ya samu. Wa yafidul mala hatta la yaqbalahu ahad. To wannan yana ɗaya daga cikin khasa'is da Allah ya wa Annabi Isa, wanda ya rayu a zamanin da, zai zo ya rayu kuma a ƙarƙashin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama. Kuma Allah zai karɓi ransa kamar yadda yake karɓar ran kowa daga cikin annabawa da sauransu. Kuma al'ummar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama za su masa sallah, za kuma a binne shi kamar yadda aka binne kowane annabi. Amma in ya dawo ba a matsayin annabi zai zo ba, saboda ba wanda zai zo cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya sake zama annabi, sai dai ya zama cikin ɗaya daga cikin mabiya. Shi yasa ran da ya sauko ma zai zo ya samu an yi kiran sallar asuba ne, kafin a yi iƙama sai ya sauko a wani masallaci a Sham. To kuma idan ya sauko zai samu Daidai lokacin an tada iƙama kenan ma liman. Liman zai wuce, shi kuma liman ɗin Almahdi ne, jikan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, sai su gan shi, sai su gane shi. Dama kuma ya aiko mana da gaisuwa lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya je mi'raji, da ya ganshe ya ce ka ce wa al'ummar ka ina gaishe su. Sannan ya ce Ubangiji zai sa in sake dawowa. To da ya zo ɗin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya zo ku ce ni ina gaishe shi. Wanda yake nuna abin da ya sa malaman musulunci kaf suka yi ijma'i, ba wanda ya saba a cikin Ahlus sunna, cewa da gaske ne Annabi Isa zai dawo. Kuma wannan mimma urifa min addini bid darura, ba a yin kokonto akan wannan, da gaske ne, tabbas ne. Ayar Alqur'ani ta tabbatar, wa in min ahli kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti. Sannan ga kuma hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka kai haddu tawatur, in ji waɗansu malamai. To kaji wannan falaloli ne na Annabi Isa da Allah ya bashi wanda wani bai da su. Sannan Annabi Musa alaihi salam, Allah ya bashi falaloli da shi ma waɗansu darajoji da bai ba wasu ba. Daga cikin darajojin da Allah ya ba wa Annabi Musa shine inni stafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Shine Allah yana yin magana da shi. Wa kallama Allah Musa taklima. Kuma Allah ya yi magana da shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Sannan yana ɗaya daga cikin darajojin Annabi Musa alaihi salam shine duk cikin annabawa in ba Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya fi shi yawan mabiya, kuma shine wanda ya fi yawan maimaituwa sunansa a cikin Alƙur'ani. Sannan kuma Annabi Musa alaihi salam shine wanda ya zama Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta faɗansa a cikin Alƙur'ani, kuma har ya zama abubuwa da yawa na Annabi sallallahu alaihi sallama akwai tasirin shari'ar Annabi Musa a ciki, saboda shine Allah ya bashi Attaura. To akwai abubuwa da yawa na hukunce-hukuncen addinin musulunci wanda yake cikin Attaura ne ya fara. Shi yasa kaga sallar da muke yi ɗin nan a yanzu da muke guda biyar, da shawarar Annabi Musa ne suka zama guda biyar, da guda 50 ne. Shi ya ce aje a roƙi Allah ya rage mana. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara salati gare shi. Ya ce a rage mana, aka je aka rage biyar, ya ce je ka ce a ƙara rage mu. Aka rage biyar, ya ce ko ma ka ce a rage mu. Aka rage biyar, ya ce ka je ka ce a rage mu. Ya rinka zuwa yana zariya har da suka zama biyar ɗin ma ce ka je ka ce a rage. Ce ni na san mutanenka saboda na san mutanena. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina jin kunya, ya isa haka. Allah ya ƙara salati da salama ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kun ga Annabi Musa kenan. To sai kuma Annabi Ibrahimu Khalilullah. Annabi Ibrahimu alaihi salam shine uban annabawa. Shi yasa Allah ya ce waja'alna fi dhurriyyatihi annubuwata wal kitab. Duk waɗanda suka biyo bayansa to ba a sake samun wani annabi ba sai daga cikin zuriyarsa. Allah ya riga albarkaci zuriyarsa shi. Tun daga kan bayansa duk wanda ya zama annabi to jikansa ne, daga ‘ya'yansa sai jikokinsa kaɗai har zuwa Annabi Muhammad ɗin sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah ya bashi wannan. Shi yasa ya zama Abul anbiya. Sannan yana ɗaya daga cikin khasa'is ɗinsa shine Allah ya sa ya zama shugaban duk duniya. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama inna Ibrahima kana umma. Sannan yana ɗaya daga cikin khasa'is ɗinsa shine Allah Maɗaukakin sarki ya sa wato ya zama kamar shine jagora wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubuwansa Allah ya ce rinka kwafa a wurin Annabi Ibrahim. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim. Thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim.
Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa. Sannan yana daga cikin khasa'is ɗin da Allah ya bawa Annabi Ibrahimu alaihi salam shine Allah ya bashi lisanu sidiqin fil akhirin. Shine shi kowa yana yabonsa. Shi Yahudawa sun ce shi nasu ne, Kirista sun ce shi nasu ne, Musulmi ma sun ce shi nasu ne. Shi kaɗai ne ya samu wannan. Yawwa, Yahudawa sun ce Annabi Musa nasu ne, Kirista sun ce Annabi Isa nasu ne, Musulmi sun ce duka nasu ne. Amma dukkansu ukun kuma kowa ya ce Annabi Ibrahimu nasa ne. Shi kaɗai ne Allah ya bashi wannan. Kiristoci da Yahudawa sun yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? A'a. Yahudawa sun yarda da Annabi Isa? Zaginsa ma suke. To Annabi Ibrahim fa dukkansu kowa ma ya yarda da shi. To shi ne kaɗai Allah ya bashi wannan. To waɗannan kaɗan ne daga cikin khasa'is ɗin da yake cikin walaƙad faddalna ba'dan nabiyyina ala ba'd. Haƙiƙa mun fifita, mun ɗaukaka darajar waɗansu annabawan akan waɗansu. To sai muka ce sai kuma Muhammadu Shayabo sallallahu alaihi wasallam, shi kuma da meye ya fi wasu? Shi ya fi wasu da komi. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama malamai suka yi ijma'i kaf cewa shi ya fi kowa a cikin halittun Allah, ba wai a cikin ɗan adam kaɗai ba. Duk abin da Allah ya taɓa halitta da wanda zai halitta a nan gaba. Abdullahi ɗan Abbas ya ce ma khalaqallahu wa ma zara'a khalqan ahabba ilaihi ko akrama alaihi min Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah bai taɓa halittar abin da ya fi daraja a wurinsa kamar Muhammadu ba. Ya ce shi yasa ban taɓa jin Allah ya rantse da ran wani ba sai da na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. La'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Sannan kuma malamai suka ce faɗin Allah ta'ala a cikin ayar tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Allah ce daga cikinsu akwai waɗanda Allah ya magana da su sai ya ɗaukaka wasu akan sauran. Sai suka ce wannan ana magana da Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana wa rafa'a ba'dahum fawqa jami'ihim darajat. Allah ya ɗauka wasu, Allah ya ɗauka wani ɓangare sama da dukkan sauran. Suka ce wannan ɓangaren manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sana abin da zai ƙara tabbatar maka da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa, kamar yadda waɗansu malaman tafsiri suka ce, shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki bayan ya gama jero annabawa a cikin Suratul An'am, sai ce ula'ika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi. Waɗannan su ne waɗanda Allah ya shiryar da su, don haka kai ka yi koyi da shiryarsu. Saboda kowa Allah ya faɗi menene shiryarsa, menene abin da Allah ya keɓe shi ya fi sauran, sai Allah ce ka yi koyi da su. Sai suka ce tun da Allah ya ce ya yi koyi da su duka, sai haɗa su duka ya koyi da su, sai ɗebi halinsu duka, ya zama kowa yana da hali ɗaya, wancan yana da ɗaya, wancan yana da ɗaya, shi sai haɗa duka sai zama ya fi su duka kenan. Saboda shi ya zo a ƙarshe ne, sai da suka gama nasu kaf, sai Allah ce to dubi duk abin da suka yi, kai sai ka kwashe duka, sai kwashe duka, sai zama ya fi su gaba ɗaya. Shi yasa duk abin da ka je an ba wa wani annabi na daraja ko kuma ya yi bajinta da wani matsayi, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi irinta da sama da ita. Saboda haka dole ya fi kowa daga ciki. Annabi Adam shine farkon halitta. Mafi girman darajar da Allah ya wa Annabi Adam bayan cewa ya halicce shi da hannunsa shine Allah ya sa ya taɓa shiga aljanna. Ya shiga kuma sai aka fitar da shi daga cikinta ba tare da yana so ba. A jikansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana nan duniyan sai ya kai ziyara ya je aljanna, sai ya dawo ya ce mana jiya na je aljanna, na ga kaza, na ga kaza. Shi da kansa yake shiga, da kansa yake fita. Shi da kansa ya ce ittala'tu fil janna fara'aitu akthara ahliha al-fuqara wa tala'tu fi an-nar fara'aytu akthara ahliha an-nisa. Hadisin Imran ibn Husayn a cikin Bukhari da Muslim. Yace na shiga aljanna sai na ga waɗanda suka fi yawa a cikin aljanna su ne talakawa. Na kai ziyara na leƙa wuta sai na ga waɗanda suka fi yawa a cikin wuta su ne mata. Sannan ya zo wata rana a cikin hadisin Abu Huraira ya ce da Bilal, yaya aka yi jiya na shiga cikin aljanna sai na ji motsin takon takalminka a cikin aljanna? Kawai sai dai ce jiya na je aljanna na ga kaza, jiya na je aljanna na ga wani gida cikinsa na gilas ne, ta ciki kana ganin waje, ta waje ma kana ganin ciki. Shikenan sai dai a zauna ana kallonsa sallallahu alaihi wasallam. Kaga darajar da aka bawa annabi Adam ya shiga aljanna, shi ma manzon Allah sallallahu alaihi ya shiga. Shi ya shiga bai fita da daɗi ba, shi kuma ya shiga ya fito har yana ba da labari ana jin annashuwa. Mafi girman abin da aka bawa annabi Nuhu da ya fi kowa shine haƙuri akan da'awa. Wa ya fi haƙuri irin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Shi ya yi haƙurin ya yi shekara 950, amma daga ƙarshe sai ya ce rabbi la tadhar alal ardi minal kafirina dayyara, ya Allah kar ka bar kowa dukka kashe su. An yi haka ko ba a yi ba? Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tun ba a kai ma wani nisa ba da waɗansu suka taɓa shi suka so za su taka fushin Allah, sai Allah ya aiko mala'ika da ke kula da duwatsu. Ya ce Allah ya ce in zo in tambaye ka me kake so, in kana so waɗannan mutane da suka maka wulaƙanci a yau a nuna musu fushin Allah, zan haɗa duwatsun in markaɗe su. Sai ce a'a, ba haka nake nema ba. Shi annabi Nuhu ya yi addu'a a kashe kowa saboda su arna ne. Shi kuma annabi sallama an roƙe shi ne akan a halaka su, sai ce a bar su kawai, kar a halaka su. Ya ce inna ma bu'ithtu rahma, ni Allah ya aiko ni ne don in zama mai jin kai, haka ba na fata a kashe kowa, a bar su, ta yiwu can gaba Allah zai sa a samu ko mutum ɗaya ne da zai yi imani da Allah. Nan kaga ya wuce annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Ibrahimu alaihi salam shine shugaban da'awa akan tauhidi. Shi yasa Allah ya sa ya zama imam saboda haƙurinsa da juriya akan da'awa na tauhidi. Ya yi fama da mahaifinsa, ya yi fama da mutanen garinsu, har aka bunka wuta za a ƙona shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi Ibrahim ya yi fama da 'yan mutanen garinsu ne, amma annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi fama akan tauhidi da mutanen duniya kaf. Saboda haka ba za ka haɗa mutumin da ya yi fama da mutanensa na localitinsu kaɗai da wanda aka ce masa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, duk duniya ka je ka kira su zuwa ga tauhidi, ba za ka haɗa su ba. Sannan mafi girman daraja da Allah ya bawa annabi Ibrahimu alaihi salam shine kasancewarsa Khalilullah. Allah ya sa ya zama badaɗayin Allah. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce wannan abin da aka bawa Annabi Ibrahim din nima an ban. Jundub ya ce kafin rasuwar annabi sallallahu da kwana 5 ya ce da mu daga yau kar in sake jin wani ya ce ni khalil ɗinsa ne, sai dai shi mutum ya ce shi khalil ɗina ne. Amma daga yau in akwai wanda ya tsammani ni khalil ɗinsa ne to ya cire, babu wannan. Walau kuntu muttakhidan khalilan ghayra rabbi latakhadtu Ababakar khalila. Inda akwai wanda zan nada a matsayin khalil da Abubakar ne, amma ba zan nada shi shi ba ma, saboda inna Allaha takhadani khalila. Allah ya riga ya kulla wannan da ni, kamar takhada Ibrahim khalila, kamar yadda yawa Annabi Ibrahim.
Idan kana da babban aboki kai yanzu, walillahi al-mathalul a'la, kun yi shekara da shekaru, sai daga baya sai ka zo kai wani sabon aboki, sai ka bashi the same matsayi irin na wancan. Yanzu wa ya danne wani? Yanzu na farkon da na bayan, wanne ne wanda zai fi jin cewa yanzu da shi ake yi? Wanda ya zo sabon. Shi yasa ya ce ni Allah ya riga ya kulla hulla da ni, don haka ba zan iya kulla hulla da kowa ba. Kaga ya zo ya wuce Annabi Ibrahimu a nan. Annabi Musa alaihi salam, mafi girman darajar da Allah ya masa shine inni stafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami, ga ka manzo kuma ina magana da kai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, shi ma Allah ya yi magana da shi. Karatunmu na bara, lokacin da ya tafi Isra'i da Mi'raji, ai ya bar mala'ika Jibrilu ya wuce. Lokacin da aka yi fa'auha ila abdihi ma auha, da ana aiko Jibrilu ya zai same shi zai kawo masa wahayi, yanzu sai aka ce ya zo da kansa. Da wa suka yi magana? Da Allahu Rabbul Alamin. Haka matsayin da aka bawa Annabi Musa sai aka bashi, shi kuma sai aka ƙara masa. Abdullahi dan Abbas a cikin Sahihin Muslim ya ce ra'a Muhammadun sallallahu alaihi sallama rabbahu bi fu'adihi marratayn. Shi Annabi sallallahu alaihi sallama ya ga Allah da zuciyarsa har sau biyu. Shi Annabi Musa ya yi magana amma ba a ce ya ga Allah ba, amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana da shi kuma ya gan shi ganin zuciya har sau biyu. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, sannan kuma walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Don kaga ya wuce Annabi Musa kenan. Annabi Isa dan Maryam alaihi salam, Allah ya bashi mu'jizozi, kuma mafi girman mu'jiza da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi shine mu'jiza ta cewa wato Allah ya ce ayyatuka bi ruhil qudus, kuma tukallimu nasa fil mahdi wa kahla. Kuma Allah ya ce allamtuka alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Allah ya ce kana kaza, kana kaza, kana kaza. Da Allah ya zo sai ya ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin da bai taba ba wa kowa ba, wanda ya dama abin da aka taba ba wa kowa shine Allah sai ya bashi Alqur'ani. Wannan Alqur'ani din sai ya zama shine ya sha kan dukkan wata baiwa da aka taba ba wa wani a duniya. Annabi Isa Allah ya bashi allamtukal kitaba wal hikmata wat taurata wal injil, an bashi da attaura, an bashi da injila. Amma injila da attaura duka ta zo an ɓata ta, an lalata ta, kuma ba wanda yake iya haddace ta harafi da harafi. In kuma akwai yanzu ya fito yanzu mu buɗe Bible mu anan, shi kuma anan ya kunna kansa a screen, kare riƙa kallon komai ya ta ja mana ya ta karanta muna dubawa irin yadda mu muke karanta littafin da Annabi Muhammad ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Muna kalubalanta in a duniya za a samu wannan, don Allah ya zo ya mana. Shi kuma sai Allah ya sawwaƙe nasa. Gashi kowa zai ta magana da turanci, ga Bible din turanci ka haddace ka zo ka karanta a ji daga farko zuwa ƙarshe. Version din duk da saɓanin da ke cikin su, ka ɗauki ƙwaya ɗaya ka ce kai ka ɗauki King James Version, sai ka ɗauka kai ta karantawa muna bi, kai kuma kana yi da ka har sai ka gama, kar ka ɓata ko ɗaya. Kamar yadda mu a Alƙur'ani ko harafi ɗaya ka canza za a ce ka ɓata, shi ma wancan kai haka. Har wanda ya translation ɗin ku je ku gaya masa, da waɗanda suka buga suka yi typing a kwamfuta ku ce musu su ma muna ƙalubalantar su, ba su iya ba. Saboda haka duk mu'jizar ta riga ta ƙare ta tafi. Mu'jizar da ta ƙare ta rage khalida ita ce mu'jizar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan dukkanin annabawa kaf ɗinsu idan suna taro, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, duk baya suke komawa sai ya wuce gaba. Haka aka yi ranar da ya zo tafiya mi'iraji, da ya tafi Isra'i, ya haɗu da annabawa, su suka karɓe shi a Almasjidul Aqsa, aka yi sallah, aka gaggaisa, aka zo za a yi sallah suka ce tafaddal.
Sa'an nan kuma dukkan annabawa, shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo a ƙarshe aka ce yayi imani da su. Su ma fa da suka zo ba su gan shi ba, sai da Allah ce ku yi imani da shi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ɗauki alkawari a hannun dukkan annabawa da suka zo a baya. Sai ya ce da su, lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Kowane annabi in an zo naɗa shi annabi, sai an ce akwai wani annabin da zai zo daga baya. Idan dalili ya sa ya zo kana nan, sai ka yarda da cewa za ka yi imani da shi kamar yadda aka yi imani da kai, da kai da mutanen kan duk za ku koma, za ku taru ku koma ƙarƙashinsa, sai ya zama shi ne annabin, kai kuma ka yi ritaya. Ka yarda? Sai ya yarda kafin Allah ya naɗa shi annabi. Dukkansu ba. Shine thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi. Tabbas ka yadda zaka yi imani da shi, wala tansurunnahu, zaka taimake shi ka koma ƙarƙashin sa. Sai ya ce ya yarda. Sai Allah ya ce qala a aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqararna. Qala fashhadu, to ku zama shaidu, wa ana ma'akum min ash-shahidin. Duk wannan Allah yayi ne akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sannan shi kuma kun ji duka nasu an bashi irin nasu ya fi su. To menene shi kuma Allah ya bashi irin wanda bai ba kowa ba? Wannan kan haddith wala haraj. Da za mu yi ta karatun nan har ran da za a gama khasa'is ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai za mu faɗa, wala ba za mu gama da su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli. Ni Allah ya ban abubuwa guda biyar waɗanda bai taɓa ba wani annabi ba a bayana. Hadisin Jabir ne cikin Bukhari da Muslim, ya ce nusirtu bi ru'bi masirata shahr. Ni Allah ya ban a cikin zamani na da al'ummata a sanya tsoro da fargaba a zukatan abokan gaba idan za a yi yaƙi, tun daga tafiyar wata guda zai sa su fara jin tsoro ta yadda in mun je za a ban nasara a kansu. Sauran a baya sai dai ku je ku gwabza, in kun fi su ƙarfi Allah ya taimake ku. Amma ni yanzu sai Allah yake fara mun yaƙin tun kafin a iso yaƙin da nisan tafiyar wata guda. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Kuma ni Allah ya sa mun duk ƙasa a duniya ko ina ana iya yin sallah, masallaci ne kuma yana iya zama wurin taimama. Duk annabawa a baya ba sa yin sallah sai sun je inda aka keɓe ginanne kaɗai, in kai sallah a waje ba ta yi ba. Sai ɗan irin abin da Allah ya taɓa keɓewa Annabi Musa, waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salah. Za su iya yi a gidajensu kaɗai, shi ma na ɗan lokaci kaɗan ne lokacin da ake cikin state of emergency. Daga baya aka ce kowa ya fito sai dai a je masallaci. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce duk inda kake, in kana ƙasa kai sallah, in kana jirgin ruwa kai sallah, in kana jirgin sama kai sallah, ko ina kana iya sallah. Sannan kuma kana iya taimama da ko ina idan babu ruwa. Yace sannan daga cikin abin da Allah ya ban shine wa uhillat liyal ghanaim wa lam tahilla li ahadin min al anbiya'i qabli. Ni Allah ya ban, ya halatta mun cin ganima idan an yi yaƙi. Waɗanda suka gabace ni ko sun tara ganima sai dai su ƙona, ba za a ci ba. Amma ni Allah ya ce fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba. Yace daga ciki shine utitu shafa'a. Ni Allah ya ban ash-shafa'atul uzma, wanda ni kadai ne aka ban ita. Shine matsayinsa da muka karanta a bara, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Yace sannan kuma wa bu'istu ila nasi kafa, ni Allah ya aike ni duk duniya ne. Wa kana nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa. Sauran annabawa a baya sai dai a tura shi zuwa garin su kadai. Kowane annabi local champion ne a garin su, amma ni ne universal champion. Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma waɗansu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fuddiltu bi sit, Allah ya ɗaukake ni da abubuwa guda shida. Ibnu Hajar ya ce idan ka tattara hadisai da suka zozzo da abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an bashi wanda ba a ba waɗansu ba sun kai Ka tattara abubuwa guda 17 banda waɗannan guda biyar da muka faɗa, in ka haɗa riwayoyin. Shi wannan Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine da kansa yi wa kansa kirari, ya ce ana sayyid waladi Adam, ni ne shugaban ɗan Adam gaba ɗaya. Idan ana magana a cikin kowace ƙasa, shugaban ƙasar shine number one citizen, mataimakin shugaban ƙasa shine number two citizen, haka ake jerawa. To shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in za a jera ɗan Adam gaba ɗaya, shine number one citizen. Shine wanda Allah Maɗaukakin Sarki da kansa ya masa kirari, shi ba sai ya yi wa kansa ba. Allah ya ce da shi alam nashrah laka sadrak, ba mu haskaka maka zuci kirjinka, mun yalwata maka zuciyarka, tana iya ɗaukan abin da duniya kanta zai iya mata nauyi, amma kai zuciyarka kaɗai za ta iya kwashewa. Wa wada'na anka wizrak, kuma muka sauke maka nauyin da alladhi anqadha dhahrak, wanda da ya nauyaya bayanka, muka mai maka komai ya zama maka mai sauƙi, abin da duniya za ta taru su gagara, amma kai kaɗanka za ka ɗauka. Wa rafa'na laka dhikrak, ba mu ɗaukaka maka ambatonka ba. Allah ya ɗaukaka ambaton manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine kaɗai wanda ba a shiga musulunci sai an faɗi sunansa. In ka ce la ilaha illallah baka musulunta ba sai ka ce Muhammadu Rasulullah. Duk lokacin da za a yi sallah, in za a kira sunan Allah sai an haɗa da sunansa. In za a gaya muku lokacin sallah ya yi, in an ce ashhadu an la ilaha illallah sai an ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Duk lokacin da za a shiga masallaci a yi sallah sai an faɗi sunansa, an ce Allahumma salli ala Muhammad. In aka zo ta da iƙama za a fara sallah sai an faɗi sunansa, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. In an zo da sallah an yi tahiya an ce ashhadu an la ilaha illallah sai an ce ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. In aka zo yin addu'a, in an yi wa Allah duk yanda aka yi wa Allah kirari ba zai saurara ba sai an faɗi sunansa an ce Allahumma salli ala Muhammad. In aka ida sallah in za a fita daga masallaci sai an sake ce Allahumma salli ala Muhammad. Sannan kuma shine wannan da Allah Maɗaukakin Sarki yana aiko mutane zuwa mutane, shi kuma sai aka aiko shi zuwa ga mutane da aljanu da dabbobi da kowa. Shi lokacin da yake nan kowa yana sauraronsa, kuma kowa yana neman appointment don ya samu ya gan shi. Mutane suna jiransa, dabbobi suna jiransa. Ya zo ya samu, ya zo gidan wani mutum, sai ya ga raƙuminsa a ɗaure, sai ga raƙumin yana hawaye, sai ya je kusa da shi, sai dawo ya ce wa mai raƙumin, raƙuminka ya kawo ƙararka, ya ce kana dukansa, kana azabtar da shi, kana loda masa kayan da ya fi ƙarfinsa, daga yau kar ka ƙara. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Har itatuwa, bishiyoyi da kuke gani, an kawo itace kututture busasshe, aka zo aka ajiye masa a masallaci, yana hawa kansa ya zauna idan zai yi huɗuba. Daga baya aka samu wani kafinta, an samu ci gaba da za a yi na katako, a yi masa mumbari mai kyau na zamani. Da aka zo cire wannan kututture sai aga yana jikewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuka yake yi, ya ce ya za a cire shi, ina zama a jikinsa yana samun ni'ima. Aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shafa kututture yana kai haƙuri, kai haƙuri. Sai ya ce ya haƙura, saboda manzon Allah ne da kansa sallallahu alaihi wasallam ya bashi haƙuri. Kai ka taɓa jin wani annabi an yi irin wannan da shi? Ga abin da Abdullahi ibn Mas'ud yake faɗa, ce mun yi tafiya ana tsananin buƙatar ruwa, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa hannunsa haka kawai, sai hannunsa ya zama famfuna, yana ta tsirar da ruwa. Duk wani annabi da kaje a da an bashi ruwa, sai dai a ce ka daki sandarka, fanfajarat minhu ithnata ashrata aina, sai dai dutse ya fitar da ruwa. Dama kuma dutse yana fitar da ruwa ai, wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu alma. Kai ma ka taba ganin dutse mai zubar da ruwa, amma baka taba ganin yatsa mai famfon ruwa ba, sai a yatsar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka darajarsa kuma ya popularity sama da kowa a duniya. A yanzu haka a ƙididdiga ta alƙaluman zamani, a yanzu haka ba wani suna da yake da yawa a duniya irin sunan Muhammad. The most popular name in the world is Muhammad. Har waɗanda ba musulmi ba a Turai suna sa sunan yana musu daɗi, Muhammad. Duk saboda Allah ya ɗaukaka darajarsa. Kuma shi ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya tsarkake komi nasa. Allah ya tsarkake tunaninsa. Allah ya ce baya tunanin banza. Ya tsarkake kunninsa, ya ce baya jin banza. Ya tsarkake ganinsa, ya ce baya ganin banza. Ya tsarkake harshensa, ya ce baya faɗar banza. Ya tsarkake kafafunsa, ya ce baya taka banza. Komi nasa mai tsarki ne. Ya tsarkake shi kuma daga kowace ƙazanta, wallahu ya'simuka minan nas. Ya ce zuciyarsa ta fi ta kowa gaskiya, ma kadhabal fu'adu ma ra'a. Harshensa ya fi na kowa tsarki, wa ma yantiqu anil hawa. Idonsa ya fi na kowa tsarki, ma zaghal basaru wa ma tagha. Shine kuma wanda Allah maɗaukakin sarki ya ce duk duniya sai sun bi shi kafin su shiryu. Ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. Shine kadai mutumin da Allah ya ce in ka bi shi ka bi Allah. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Shine kadai wanda Allah ya ce in ba a bi shi ba za a shiga wuta. Wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin. Yace kuma duk wanda ya bi shi zai shiga aljanna. Wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa dhalika al-fawz al-azim. Shine kuma wanda duk wanda ya saba masa a lahira sai yayi da na sani ko shi waye. Yawma idin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasul law tusawwa bihim al-ardu wa la yaktumuna Allah haditha. Shine kuma wanda ya ja kunne duk waɗanda suke saba masa za su ga bala'i tun a duniya, ballantana na lahira. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Shine kuma wanda Allah maɗaukakin sarki ya bashi ash-shafa'atul uzma. Shine kuma wanda ya ce a ranar lahira duk duniya kowa zai shiru, shi kadai ne zai iya yin magana da Allah. Shine kuma farkon wanda zai fara zuwa aljanna. Ya ce ati babal jannati yawmal qiyama, ni ne zan fara zuwa ƙofar aljanna, fa astaftih, sai in nemi a buɗe. Sai mai jiran aljanna ya ce da shi, man anta, waye kai? Sai in ce Muhammad. Ce ina faɗar wannan sunan, sai ya ce bika umirtu, dama an ce kar in buɗe sai ka zo. Sai ya buɗe aljanna. Shine wanda Allah ya masa kyautar wani kogi a tsakiyar aljanna, inna a'tainakal kautsar. Duk wanda ya shiga cikin aljanna da ruwansa zai riƙa sha, kuma Allah ya ce ya riga ya bashi wannan ruwan. Sannan daga cikin aljannan kuma akwai indaroron da yake digar da ruwa a wajen cikin aljanna, a waje daga cikin aljanna, shine tafkinsa. Kowane annabi yana da nasa. Shi na annabi sallama daga tsakiyar aljanna ruwan yake gangarowa, amma ba a cikin aljanna ba ne haudin, tun kafin a shiga ne. Amma duk wanda yake cikin al'ummansa sai ya fara ɗanɗana ruwan aljanna kafin ma ya shiga aljanna.
Sannan kuma shine wanda ƙaunarsa take zama imani, ƙinsa kuma yake zama kafirci. Ya ce la yu'minu ahadukum, ba wanda zai taɓa zama mumini, hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in, har sai ya ji ya fi so na sama da kansa da iyayensa da 'ya'yansa da duk duniya. Sannan shine wanda Allah ya ce ba zai taɓa karɓar aiki ba sai an yi irin nasa, kuma duk aikin da Allah zai yarda da shi sai shi ya ba da approval kafin Allah ya karɓa. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Sannan shine wanda ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya aikin da ba ni na sa a yi aikin na yarda da shi ba, to an mayar, Allah ba zai karɓa ba. Allah ya mai da shi cikakken wakili, cikakken ambassador, kuma cikakken delegate. Sai abin da ya yarda da shi kafin Allah ya yarda da shi. Duk abin da shi bai yarda da shi ba, Allah ma bai yarda da shi ba. Allah ka ƙara salati da salama ga Muhammadu Rasulullah. Haƙiƙa wannan ya tabbatar mana wa laqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd. Mun gode wa Allah da ya tashi ɗaukaka al'umomi sai ya ɗaukaka mu ya ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. An ba su wasu, mu kuma an ba mu shi. Allah ka ba mu biyayya gare shi. Allah ka mana baiwar tsayawa akan tafarkinsa da shiryarsa. Allah ka kashe mu akan hanyarsa. Allah ka tayar da mu a cikin mabiyansa. Allah ka haɗa mu da shi a ƙarƙashin cetonsa. Allah ka shigar da mu aljanna mu yi maƙwabtaka da shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.